So NUC, duk wanda zai yanzu awarding digiri na girmamawa, sai sun kai list ɗin NUC. NUC ta yi vetting, ta tabbatar da cewa sun bi ka'idojin da su suka saka, sannan za a ba su clearance. Of course, wanda a ƙarƙashin mu suke, so hukunta su mu ba matsala ne a gurin mu ba. Duk wata jami'a ko institution da ta ki bin waɗannan ka'idoji, muna da hanyoyi da dama a our disposal da za mu tabbatar da cewa an bi waɗannan. Mun ɗauki wannan mataki ne saboda an kamar zan ce makarantu wanda suke ba da waɗannan digiri na girmamawa, kamar babu wani kamar ka'idoji na yin wannan abu, wanda yake su a karan kansu vice chancellor nan a Keffi sun yi wani declaration saboda su kawo dokoki na yadda za a gane waye ya kama ya cancanta, waye kamata a bawa. To practice din yanzu shine ba kowane wanda ya cancanta ne ake badawa ba. Za ka ga cewa wasu makarantun ma ba sa digiri na sama, wato PhD, amma sai ka ga sun kirawo sun ba da wannan digiri din. Ba na abu ba ne kamar an mai da shi kamar wani hanya ta samun kuɗi su shigo cikin jami'o'in nan, ko mutum ya cancanta ko mutum bai cancanta ba, ko ka ga mutum wanda yake kowa ya san cewa ya abubuwan da ba su dace ba, amma saboda yana da kuɗi, ya je ya ba da kuɗi, sai a zo a bashi wannan digiri na digirgiri. To saboda haka ne su kansu tun shekara 14 ta wuce suka zauna suka fitar da ka'idoji, wa ya kamata a bawa, me ya kamata a yi. To amma saboda kamar su a karan kansu ne suka yi, babu wata doka da ta ba su power na tabbatar da cewa kowace makaranta ta yi amfani da waɗannan guidelines ɗin, sai zamanto ba abin dokokin nan. To mu mun ƙarfafa musu ne, mun ɗauki declaration ɗinsu ne muka ba su backing na law by wannan approval na FEC ɗin, yanda zai kasance an tabbatar da cewa kowa ya bi waɗannan ka'idoji. Wanda bai bi waɗannan ka'idojin ba, akwai abin da hukuma ta tanada na yanda za ta tabbatar da cewa ba a yi waɗannan abubuwan ba. To shine dai gundarin abin da ya sa aka yi wannan FEC memo din kuma ya samu wucewa. Kamar yanzu a waje, dan an baka wannan digiri na girmamawa, za ka ga cewa ba za ka zo ka saka DR a gaban sunanka ba, because ai it's not an academic degree. A'a, a ƙarshen sunanka ne za ka saka cewa kana da wannan digiri na girmamawa. To kamar yadda na faɗa maka, abin da ya riga ya faru a baya ya riga ya faru a baya, ba komawa za mu ba. Amma dai daga ranar nan ta April 20 da aka yi approving wannan memo din zuwa future, za a tabbatar da cewa mu ma mun bi sauran ƙasashe da suka ci gaba wajen tabbatar da cewa an ware waye yake da wannan digiri din ta hanyar karatu, ta hanyar research, waye kuma ya zamanto saboda kimar shi a society da taimakon da yake wa society yasa aka girmama shi. Ya sukan ce duk wanda ya zo an san cewa shi wannan din wane ne, kuma kamar resume ɗin nashi da yake presenting ya same shi. Ba zancen takurawa ba ne ba, zance ne na abin da yake faruwa a society. Kaga cewa abin biyu ne ai, kamar su kansu institution da suke amfani da wannan dama wajen samun kuɗi, su da wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba a bashi. Kaga an yi regulating wanda yake ba a abusing shi wannan system na institutions ba, because institutions are sacred. So bai kamata a ce ana barin dama a ce ana shigo da illegalities da kamar zan iya cewa cuwa-cuwa yawwa, bai kamata ba. To su kuma mutanen kuma ba za a bar shi a nan ba kaɗai ai. Su ma mutanen da aka ba mu wannan abu ya kamata su fahimci cewa ai shi ma girmamawa ce a baka digiri na girmamawa saboda contribution ɗinka. To amma wannan kuma ba yana nufin cewa, because yanzu automatically da ka ce wannan is a doctor, za a ɗauka ya je makaranta ya yi masters, ya yi PhD. To shi ma ya kamata a bambance wanda ya je PhD ya yi masters, an san waye, wanda kuma saboda taimakon shi a society yasa ya zama wannan an bashi wannan girmamawa din, shi ma ya kasance duk yana faɗa an sani, an san wannan mutum mutum ne mai taimakawa al'umma ta ɓangare daban-daban, shi yasa aka bashi recognition ɗin. Muna son mu bambanta dokoki.
Ina ga jami'o'in da ke shigowa daga wajen Najeriya suna ba da irin wannan digiri da ba ma a san ko su wane ne ba?
Mu, as far as we are concerned, ai ba sa nan, tunda ba su bi process ɗin mu ba. Hanya ce sun yi illegality ne su ba. Kuma duk sanda muka kama su da waɗannan abubuwa ɗin, za mu hukunta su akan waɗannan abubuwa, because ai ba za a baka dama ka shigo daga wata ƙasa a shigo, in ma dai ba dan an bar abin ya zama relax ba, ya za a yi wata ƙasa ta shigo nan ƙasa ta ce kuma za ta ba da wannan awards? Ai ba daidai ba ne. Sai dai mutum in ya je can ƙasar ta sun je sun bashi wannan abu ne daban, amma ba ku tsallako ƙasar mu ba ku ce za ku bada, ba zai yiwu.